Tarihin rayuwar Sayyidina Umar. Asalin sunansa shine Umaru bin Khattab bin Nufail ibn Uzza. An haife shi a shekara ta 584 miladiya a cikin garin Makka. Mahaifinsa shine Al-Khattab daga kabilar Banu Adi, wanda yake ɗaya daga cikin ƙabilun Quraysh. Mahaifiyarsa kuwa Hantama, ‘'yar Hisham ce daga dangin Banu Makhzum. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya girma a cikin garin Makka a cikin yanayi na ƙabilanci. An san shi da jajircewa da ƙarfi da nuna kishin ƙabilarsa. A lokacin jahiliya ya kasance yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi nuna ƙiyayyarsu ga musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin Quraysh. Musuluntan Sayyidina Umar yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da suka kawo ƙarfi a musulunci. Wata rana ya tashi da niyyar wai zai je ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani saƙo ya iske shi cewar ƙanwarsa Fatima da mijinta Sa'id bin Zaid sun musulunta. Wannan ya sa ya fasa zuwa wajen manzon Allah, ya tafi zuwa gidansu. Ya isa gidan sai ya tadda su suna karanta Suratu Ɗaha. Wannan karatun da ya ji suna yi sai ya shiga zuciyarsa, ya tafi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shahada. Ya karɓi musulunci a shekara ta 616 miladiyya. Kuma wannan ya sa musulmai sun samu ƙwarin gwiwa sosai. Musuluntarsa ta ba da damar a yi ibada a fili. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, inda ya zama babban masanin shari'a kuma mashawarcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a matsayin babban mataimaki. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar a shekara ta 634 miladiyya, Sayyidina Umar ya zama kalifan musulunci na biyu. Zamanin mulkin Sayyidina Umar ya kasance ɗaya daga cikin mafi nasara a tarihin musulunci. Ya gudanar da ci gaban da suka haɗa da faɗaɗa daular musulunci, ya jagoranci musulmai wajen samun nasara a kan Farisa da Rum. Wannan ya haifar da faɗaɗa daular musulunci daga Iran zuwa Sham da Rum. Sayyidina Umar ya ƙirƙiro tsarin gwamnati wanda ya haɗa da sassa kamar ma'aikatar shari'a, tsarin jagorancin al'umma, rundunar tsaro da ta kula da al'umma. Kuma ya kafa birane kamar Basra, Kufa da Fusta a Masar. An san Sayyidina Umar da tsananin adalci da gaskiya a lokacin mulkinsa. Ya kafa Baitulmal don raba dukiyar gwamnati ga talakawa. A shekara ta 644 miladiyya, wani bawa mai suna Abulu'u a Fairus ya kai masa farmaki yayin da yake jagorantar sallar asuba a masallaci. Sayyidina Umar ya samu munanan raunuka daga wannan farmaki, wanda ya kai ga shahadarsa bayan kwanaki 3. Sayyidina Umar ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin musulunci mafiya tsari. Ya kasance mutum mai tsananin adalci da dattaku da sadaukarwa wajen addini. Duk da cewa ya rasu sama da ƙarni 14 da suka wuce, darussansa da tsarinsa suna nan suna kawo ci gaba a cikin rayuwar musulunci har yau. Dan Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta da danna mana subscribe da liking da share domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.